Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da, assalamu alaikum. To alhamdulillah, yan uwa masoya, kamar yadda muka dingi sanarwa cewa za mu shigo ofis ɗinmu da ke Nijar a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, insha Allahu yanzu mun iso, muna nan a ofis ɗinmu da ke Lazare, daidai da gidan Kyauta. A waɗannan lambobi da muka sa, akwai ta Najeriya, akwai ta Nijar. Ta Nijar za a iya kiran mu kai tsaye, ta Najeriya kuma za a iya tura mana saƙo ta WhatsApp. Muna ba mutanen gida haƙuri, idan sun kira ba su same mu ba sai su tuntuɓi wannan lamba. Kamar yadda muka sanar cewa insha Allahu makwabtanmu na Nijar mun shigo za mu isar da saƙon. Mun shigo mutanen Burkina Faso, mun shigo mutanen Mali, mun shigo mutanen Libya, mun shigo mutanen Algeria, mun shigo mutanen Kwatano, Benin Republic. Muna nan insha Allahu kamar yadda muka faɗa muku. To Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya ba mu iko kuma mun shigo. Kamar masu ta tambaya, maganin Akarami suna da yawa, ba su da cewa wane ne, menene, kaza kaza, a'a, sai abin da ka zo ka samu, sai kuma abin da ka turo kana tambaya. Abin da muka zo da shi wanda shi ne mutane suka fi tambaya, shi yasa muke faɗi kullum, akwai maganin infection ɓangaren mace da namiji, musamman mace wadda take samun ciki, ciki ya ƙi zama, daga yayi wata ɗaya kafin ya shiga na biyu sai ya zube. To idan kina da wannan matsalar sai ki tuntube mu. Namiji mai fitar da farin ruwa a gaban shi ko a dubura yayin da ya je biyan buƙata, wannan sanyi ya kai matuƙa gaya, infection ya riga ya shiga ya fita ya samu gurin zama a gare ka, dole ne a riƙa samun rikici da uwar gida. To sai ka garzayo ka zo ka ba da bayani, ka samu waraka cikin yadda Allah. Sai mutumin da yake fama da ƙaiƙayin matse matsi ko ƙaiƙayi ƙurajen jiki ko ƙaiƙayin fata, idan ya wanka ya ta abin ga soshe soshe, to shi ma wannan duk matsala ce ta sanyin fata, za ka iya zuwa ka samu wannan magani, mun zo da shi. Mutumin da yake da zama da zafi, ciwon zafi da kuke kira ɗan kano, basir, wanda in mutum ya zauna ya ta karkace karkace, ko basir mai tsiro, basir mai fitar jini, basir mai kumbura ciki ya ta fitar iska, wannan ma mun zo da shi, zaka zo ka iya samu. Sai mace wadda take fama da matsalar jini, ta ta zubar da jini, jini ya ki tsayawa, ko wadda ta sa implant wato ƙayyade iyali, jinin ya rikirkice mata ta rasa yadda za ta yi, yau jini ya zo, gobe ta yi wanka, ta fara sallah ko a fara ibadar Allah da mai gida, kawai sai jini ya dawo. To masu matsalar wannan jini kuna iya zuwa ofis ɗinmu nan Lazare, daidai gidan Alhaji Kyauta. Ga lamba waya don sai ku tuntuɓe mu. Wanda suke da wannan matsala na zubar jini ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, insha Allahu mun zo da wannan taimako. Sai istoma, wanda suke fama da ulcer, ulcer mai kumburin ciki, ulcer mai sa gyatsa, ulcer mai sa amai, mai riƙewar ƙirji har da baya, ka ji gadon bayanka yana ƙugi ko kuma ya kama bayanka yana maka wani irin ciwo. To idan kowace irin ulcer ce, kowace irin estoma ce kuke take fama da ita, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, wannan insha Allahu rabbi la fakaran, ba alfahari muke ba, sha yanzu ne magani yanzu, kuma sai kun zo sai kun gwada. Matsalar sabulu wanda kuke ta magana na gyaran fata, gyaran fata kamar yadda muka sani, ƙuraje ne, pimples ne, a'a, so ake fatan ta haske, so ake fatan ta liyau liyau, ba wai kwailin yake ba, ba ƙara ma mata fari yake ba, a'a, ba canza fata yake ba, yana sa fata ta sheƙi ta haske. Wannan sabulun shi ma mun zo da shi, da dai sauransu da dai sauransu. Musamman abin da ya shafi diabetes wato suga, shi ma mun zo da wannan. Da wannan hayaki da muke baku, wanda kun san shi ba ku san shi ba, wanda ake hayaka gida, ake hayaka ɗaki domin miyagun aljanu ko iskokai ko wasu ƙwaruka masu cutar da ɗan adam. In dai ana yin wannan hayakin a cikin gida, insha Allahu rabbi babu abin da zai faru bi iznillahi rabbi. Kai da magunguna wanda ban ambata ba. Wannan shine sanarwar mu kamar yadda muke faɗa. Su waɗannan bayan Allah waɗanda suke Libya da wanda suke Burkina Faso da wanda suke Benin Republic, duk kun ji saƙonmu, kuma ga saƙonmu nan ya iso gare ku. Akarami yanzu haka yana cikin garin Yamai a ofis ɗinsa da ke Lazare, daidai gida Alhaji Kyauta. Muna muku fatan alkhairi da tarba da aka yi mana a dama, kuma an saba, ba yau aka fara ba. Wannan ne abin da muke son za mu tsaya insha Allah rabbi. Duk wanda yake buƙatar lambar wayar mu ta nan Nijar.
Ga ta nan kai tsaye, sai ya kira mu, zai same mu mai magana da shi. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.